أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana musulmi, ina muku barka da warhaka. Yau shine karonmu na huɗu, karo na huɗu da za mu tunatar da juna. Kamar yadda muka dawa kanmu alkawari na kowane sati za mu rinka ainihin tunatar da juna. Tunatarwarmu na yau shine salatu tauba, sallar tuba. Dukkan dan adam mai hankali, dukkan wani musulmi mai hankali a kodayaushe ya san shi mai zunubi ne, ya san shi mai sabon Allah ne. Kuma abin da yake fata wa kansa shine ya cika da imani. Daga duk mai hankali a kodayaushe baya yadda ya zanto yana zakkewa sabon Allah kuma yana ganin wannan sabon Allah nasa daidai ne ba. A'a, dukkan mai hankali a kodayaushe ƙoƙari yake yi domin ya gyara. Fata yake yi Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo masa ƙarshen wannan. Yawancin tambayan da ainihin 'yan uwa suke yi, idan na tuba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Abinda malaman Ahlus sunna suke cewa, idan ka tuba, Allah subhanahu wa ta'ala yana iya karɓan tubanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana karɓan tubanka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana yanda ake tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin hadisin da Imamu Abu Dawud ya rawaito, hadisi na 1521. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi daga Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wanda Abubakar Siddiq, Allah ya kara masa yarda, ya rawaito yake cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ma min abdin yuznibu dhanban, babu wani bawa da zai yi wani zunubi, fa yuhsinu tuhura, wato ya kyautata tsarkin nasa, ma'ana ya tsarkake alwalansa, ya yi alwala ya kyautata shi, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata alwalansa. Bayan ya gama wannan alwala, thumma yaqumu fa yusalli raka'atayn, sai ya tashi ya je ya salla raka'a guda biyu, ya sallaci raka'o'i guda biyu. Bayan wa'annan raka'o'i guda biyu din, thumma yastaghfirullaha, sa'an nan ya nemi gafaran Allah, illa ghafarallahu lah, face Allah ya gafarta masa. A nan abin da muke bayani a kodayaushe, akwai sharuɗa na neman wato gafara da kuma neman bukatu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A duk sa'an da za ka bukaci wani abu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, na farko, kamar yadda ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi muna bayani a cikin wannan hadisi, wato idan ka gama wannan raka'a guda biyu din, kamar yadda malamai suke bayani, shine na farko ka fara yabon Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan haka sai ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan sai ka biyo bayansa da kuma bukatunka. A nan abin da za ka yi kake yi a cikin wannan gaba din shine ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma kana son ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi raka'a guda biyu. Bayan ka gama raka'a guda biyu din, sai wato ka nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah ce illa gafarallahu lah, face Allah ya gafarta maka. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama wannan bayani, sai manzo Allah ya karanta wata aya daga cikin Alkur'ani, yake cewa, wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wannan hadisi Nasiruddin Albani ya inganta shi a cikin Sahihi Abi Dawud. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wallazina idza fa'alu fahisha, kuma wa'annan da idan suka aikata wani alfahsha, dukkan wani laifi, shirka, bid'a, zamba cikin aminci, dukkan wani laifi da yake amsa sunan alfasha, idan ka aikata shi a matsayinka na mai laifi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, wallazina idza fa'alu fahisha, kuma wa'annan da suke aikata alfasha, aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunansu, zakarullaha, sai su tuna da Allah. Da sun tuna da Allah subhanahu wata'ala, sun san yana da aljanna, yana da ainihin wuta. Fastaghfaru li dhunubihim, fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafaran zunubansu. Allah subhanahu wata'ala ke cewa, man yaghfiru dhunuba illa Allah, wa yake gafaran zunubai in ba Allah ba? Walam yusirru ala ma fa'alu, sannan ba su kafe, ba su doge, ba su tsaya akan abin da suke aikatawa din ba, ba su halatta shi ba. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, alhali suna wato suna sani, sun san cewa saba wa Allah laifi ne, sun san babban zunubi ne, sun san cewa akwai ukuba. Don haka duk sa'an da suka saba wa Allah suna komawa ga Allah subhanahu wata'ala su nemi gafarar Allah. To yanda ake neman gafarar Allah shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani a cikin wannan hadisi ta yanda ake neman tuba, wato ake komawa zuwa ga Allah. Akwai wata ruwaya wanda Imam Ahmad ya rawaito shi, idan ban manta ba shine hadisi na 26,998. Amma wannan ruwaya daga Abu Darda'i, Abu Darda'i radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda, shine ya rawaito wannan ruwaya ta biyu. Yake cewa na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, man tawadda'a fa ahsana wudu'a, wanda duk yayi alwala kuma ya kyautata alwalan tasa, thumma qama, sa'an nan ya tashi, fa salla raka'atayn, sai ya salla raka'a biyu, aw arba'an, ko raka'a huɗu, shakkar rawi, mai ruwaya yayi shakka, huɗu manzo Allah ya ce ko kuma biyu. Amma a ruwayan Abubakar Siddiq ruwaya raka'a biyu ce. Wannan wato sallah raka'a biyu, idan musulmi wanda ke ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah ya tashi ya raka'a guda biyu, yuhsinu fiha dhikra wal khushu'a, yana zanto mai kyautata ainihin wato zikiri, ambaton Allah a ciki, da kuma ainihin samun natsuwa a cikin addu'a, a cikin roƙon Allahnsa, a cikin sallan nasa, a cikin addu'an nasa. Summa astaghfara Allah azza wa jalla, sa'an ne nemi gafaran Allah, gafara Allah, Allah zai gafarta masa. Malamai suka ce wannan ruwaya da ke cikin Musnad Imam Ahmad din ruwaya ce ingantacciya. Nasiruddin Albani ya ambace ta wannan ruwaya din a cikin Silsilatu Ahadisi Sahiha. Ina ji shine hadisi na 3398 a cikin Silsilatu Sahiha. Da haka jama'a, a takaicin takaitawa, idan musulmi mai saba wa Allah, wanda duk ya san cewa shi mai sabon Allah ne, yana son ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to ya zanto ya yi raka guda biyu. Na farko ya yi alwala, ya kyautata alwalan tasa, sa'an nan ya je ya tsaya gaban Allah subhanahu wata'ala ya yi sallah raka a guda biyu. Bayan ya gama sallah raka guda biyu din, kamin ya nemi gafara, ya yabi Allah subhanahu wata'ala, ya wa annabi salati, sa'an nan nemi gafaran Allah subhanahu wata'ala. Bayan haka sai kuma kammala wannan gafaran nasa da kuma salati, ya kuma sake maimaita salati ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Salatin annabi ya zanto shine ƙarshe. Ya zanto ya yi wannan sallah, ya tuba, tubar da ba zai sake koma zuwa ga wannan sabon da yake aikatawa ba. Wannan shine abin da za mu fada, tun da ainihin ba wato nasiha ce mai tsawo ba. A kodayaushe kamar da muka yi bayani, za mu riƙa tunatar da juna ne dangane da hadisi ɗaya ko hadisi biyu, ba don komai ba saboda wannan tunatarwa din Ya rinka tunatar, wato sa zukatanmu ta karaya, mu rinka koma, mu rinka tunawa da Allah a koda yaushe, mu rinka sanin cewa akwai wata rana wacce za a wayi gari ba ainihin da mu ake yi ba. Wata rana abin da muka aikata a nan duniya, ranar gobe alkiyama, ranar tashin alkiyama za mu tsaya gaban Allah, in ya so mu amsa tambayoyi dangane da abin da muka aikata. Idan alkhairi ne, to za mu gani, idan kuma sharri ne ko za mu gani. Allah ya tsare mu. A ƙarshe muna wa ƙasarmu addu'a, ƙasar Najeriya, muna mata addu'a, Allah ya zaunar da ita lafiya. Jagororinmu, kama ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ya Allah ka ƙara masa lafiya, ka tsare shi daga miyagun mashawarta, ka taimake shi da ainihin mashawarta na gari. Masu nufinsa da sharri, ya Allah ka yi maganinsu. Sana'o'in da kowa yake, ya Allah ka sanya wa sana'an albarka. Masu iyalai, ya Allah ka hore musu yadda za su yi. Waɗanda ba su da shi, ya Allah ka hore musu, ka ba su ikon yi, kuma ka taya su da riko, ka taya su riko. A duk faɗin duniya inda musulmi suke, ya Allah ka ɗaukaka su akan kafirai. Ana musguna musulmai a faɗin duniya. Muna tawassuli da wannan karatuttukan da muke yi, ya Allah ka kawo musulmai mafita. Ya Allah, kada ka ƙyale mu da dabararmu. Dabararmu baki ɗaya da karfinmu a hannunka take, ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙonka, muna tawassuli da wannan karatuttuka da ka kawo mana ƙarshen cin mutunci da cin zarafi da ake wa musulmai a faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.